Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Dan kuwa za ta yi canjin shugabanninsa, to ta waɗannan ƙa'idoji za a yi, ba wai a ce wani wanda ba a faɗi sunan shi ba, ba san kowaye ba.
Jam'iyya ta gwamna ce, jam'iyya ta gwagwa ce, jam'iyya mu ta mu ce, jam'iyya kuma ta ɗan sarki ce, ba gara ba rau.
Gaskiya mu a Kano ta Kudu tuni mun riga mun sallamawa mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi albarkacin Baba Ganduje.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnan jihar Niger Sani Bello ya amsa tambaya dangane da abubuwan da suka faru a ofishin jam'iyyar APC na ƙasa a safiyar yau. Tun da sanyin safiyar dai an ga Sani Bello ya shigo ofishin jam'iyyar tare da jami'an tsaro. Batun da ya haifar da rudani cewa akwai yiwuwar Sani Bello shine zai maye gurbin tsohon shugaban riko Mai Mala Buni a matsayin wanda tuni aka bayyana cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya umarci cewa a maye gurbinsa da Sani Bello. To sai dai daga rahotanni da suka bayyana a wata tattaunawa da aka yi da Sani Bello, ya bayyana cewa yayi wancan zaman ne a matsayin muƙaddashi wanda zai wakilci Mai Mala Buni. Kasancewarsa ya yi tafiya baya Najeriya, da haka da ya zauna a madadinsa domin ci gaba da aiwatar da ayyukan jam'iyya, wanda kuma har haka tattauna abubuwa da dama, ciki har da batun taron ƙasa na jam'iyyar APC da yadda za a gudanar da shi makonni kaɗan masu zuwa, sai kuma batun rantsar da shugabannin jam'iyyar APC na jihohi da tuni aka tabbatar da cewa waɗanda Sani Bello ya rantsar da su a yau a babban birnin tarayya Abuja, ciki har da shugaban jam'iyyar APC na nan Kano, Honorable Abdullahi Abbas.
Serve, protect, and defend the Constitution of the All Progressive Congress. That I will abide by the code of conduct contained in the Constitution of the All Progressive Congress.
Jim kaɗan da yin rantsuwan ne kuma gwamna Sani Bello ya kira Mai Mala Buni a waya, ya masa bayanin abubuwan da suka faru a wannan rana a lokacin da ya wakilce shi a ofishin jam'iyyar APC. A makon da ya gabata ne dai rahotanni suka bayyana cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin cewa a cire Mai Mala Buni daga rukun shugabanci na jam'iyyar APC, a kuma sa Sani Bello a gaba a matsayin shugaban da zai riƙe jam'iyyar APC, batun da ya haifar da rudani a cikin jam'iyyar. Kan dai wannan dambarwa da ta samu rikicin jam'iyyar APC a mataki na kasa, mun tuntuɓi daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar Salisu na Inna Ɗanbatta domin jin ya aka aka haihu a ragaya.
Ita sanarwa in ta zo wanda ake so a yi amfani da ita, sai an ga wanda ya sa hannu a jiki. Kuma kowa a ƙasar nan ya san masu yawo da masu magana da yawun shugaban ƙasa. Akwai akalla mutum uku: akwai Femi Adesina, akwai Malam Garba Shehu, sa'an nan akwai mai kula da sha'anin social media Ahmed Ko. To a cikin su wane ne ya sa hannu akan wannan takarda da kake magana a kai?
Kuna so ku ce kenan duk cikin su babu wanda ya fitar da wancan sanarwa kenan?
A'a, ai a cikin sanarwa kamar yadda na gaya ma a sana'ance, kamar yadda mu aka koya mana aikin jarida, kuma kai ma na tabbata sana'a ka kenan. In wani ya sa hannu din, ai za a ga hannun shi a jiki. Idan kuma babu, to ka san wannan magana in kai amfani da ita kawai kana ɓata sunan.
Yanzu kuwa kuke zargi da fitar da wancan sanarwa kenan?
To ai kai ka ga sanarwa, ni wallahi na inda nake manganta ba.
Ya zuwa yanzu ita kanta jam'iyya ta kafa wani kwamiti ne da za ta bincika wancan lamari, ko kuma ya abin yake ciki?
To tun da ka faɗi ka ambaci jam'iyya, abin da zan iya ga maka shine sakataren jam'iyya na ƙasa, Dr. Senator John James Akpanudoedehe, ya ba da sanarwa, ya ce sun ji labarin waɗansu sun harba maganganu a kafofin yaɗa labarai na ƙarya kan cewa an yi canji a shugabancin riko na jam'iyyar APC. Ya ce wannan labari da kafofi suke bayarwa ƙarya ce tsakwaranta, kuma a yi watsi da ita. Ya ci gaba da cewar ita jam'iyyar APC tana da ƙa'idojin da suke tafiyar da ayyukanta a kansu. To idan kuwa za ta yi canjin shugabanninta, To ta waɗannan ƙa'idoji za a yi, ba wai a ce wani wanda ba a faɗi sunan shi ba, ba san kowaye ba, ya jefa magana a kafofin yaɗa labarai ya ce an yi canji. Ya ci gaba da cewa yana kira ga dukkan da dubun dubatar magoya bayan jam'iyyar APC da 'ya'yanta da masu ƙaunarta da ma jama'ar ƙasa baki ɗaya da su kwantar da hankalinsu kuma su ci gaba da nuna goyon bayansu ga kwamitin riko wanda Mai Mala Buni ke a shugabanci, yadda daga ƙarshen Allah ya da zuwa 26 ga watan nan wannan kwamiti zai babban taro na ƙasa wanda zai ƙarawa jam'iyyar APC ɗaukaka da martaba a ƙasar nan. To wannan ita ce wato sanarwar da sakataren jam'iyya bayar. Wancan batu da suka yi kuma waɗansu ne suka ƙirƙira.
Salisu na ina ɗan batta kenan, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakoncin Bashir Salisu Gwangwazo, wanda ya shigo wannan fili yana yaba gwamnan Kano tare da kwamishinan sufuri da gidaje na nan Kano bisa yadda suke malala ayyuka.
Muna gode wa mai girma Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, muna godiya ga mai girma shi kansa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kira ga mutanen Gabasawa da Gezawa, saboda muna mai tabbatar muku, ku kalli Mahmuda Santsi ɗin nan na karamar hukumar Gezawa ɗin nan, wannan kwamishinan hakika ya cancanta kuma ya fitar da mai girma Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje kunya, kuma ya fitar da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Galadima Garo kunya, ya fitar da mai girma Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki kunya. Don haka
Kuma al'ummar jihar Kano da ake rawa da ba za su ba.
Ina mai tabbatar maka babu kwamishinan da ya tsaya tsayin daka ya empowerment har zuwa har sau biyu, ko ta je har zuwa biyu, karo biyu yana empowerment, ya taimaki mata da naira 10,000 10,000 a ƙaramar hukumar Gezawa da Gabasawa. Don haka wannan mutumin hakika ya yi ciri tuta, kuma an sa an yi mai sitamfi, kuma an sa mai hannu.
Ma ina kalubalen da ake jefa masu cewa an je ofishin sa ma ba kasafai aka je ganin sa ba.
Ina gaya maka hukumar da take gyara tsare-tsaren gidaje da sufuri da abubuwa, ko ya za a ka same shi a ofis? Ya fita aikin gwamnati, ya fita.
Baya zama a ofis kenan.
Ina gaya ma zama kai alaji, yana zama ya aikin administration, kuma yana zama ya fita sari aikace aikace. Don haka muna mai tabbatar wannan kansilan mai rantsarantse wanda ka tsaya ka rantse a ƙofar gadon kaya ka ce wallahi billahi lazi wannan kansilan na tsautsayi, ka ce ba za ka yi mai girma Ganduje ba, amma wai kai yanzu to za mu zo mu fassara akan ka, mu faɗi satara satara akan ka, za mu zo mu faɗi mazancen wa'annan takardun. Muna mai tabbatar.
Ina kake tura saƙon?
Ina mai tabbatar maka shi wannan kansila na tsautsayi ya sani, mun gaya masa, sai mun zo mun karanta mai wannan takaddan ma, maganar wannan takaddan ma za mu zo kanta. Mai amfani da wannan dama na gaya yan bakwai ɗin, muna mai tabbatar musu sun ci taliyar ƙarshe a jihar Kano, sai dai su ga ana yi jihar Kano a wannan jam'iyyar tamu ta APC, jam'iyya ta gwamna ce, jam'iyya ta gwagwa ce, jam'iyya mu tamu ce, jam'iyya kuma ta ɗan sarki ce, ba gara ba.
Bashir Salisu Gwangwazo kenan a jam'iyyar APC. APC da ke fama da rikicin cikin gida, musamman ma kan batun wane ne zai jagoranci jam'iyyar. Tun bayan da kotu ta tabbatar da Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar da rikici ya fara lafawa, tare da yin dako da tsimayi na kotun koli domin ganin wa za ta sake tabbatarwa da jam'iyyar. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wata babbar kotun tarayya a birnin tarayya Abuja ta ba da umarni ga shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban majalisar dattawa, sai kuma Attorney General kuma alƙalin alƙalai na Najeriya, da kada su kuskura su taba abin da ya shafi dokar zaɓen nan da shugaban kasa ya rattaba wa hannu. Mai shari'a Inyang Ekwo ya bayyana cewa tuni dai wannan doka ta zama cikakkiyar dokar da shugaban kasa ya sa mata hannu bayan da 'yan majalisun suka duba ta, a da haka ta zama doka har sai an bi ka'ida. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da surutai suka yi yawa cewa gwamnonin Najeriya sun haɗa kansu guri guda, tare da ganin matuƙar da aka bar waccan doka ta aiki to fa za a bar su a baya. Ma'ana da irin zargin nan da ake musu cewa suna naɗa wanda suke so su kuma sauke wanda suke so ba zai sake tasiri ba a cikin kunshin dokar, wanda aka ce gwamnonin sun ci alwashin sai sun yaƙe ta. To sai dai gabanin wata tsohuwar kwamishina daga yankin Kano ta Kudu ta yi wasu kalamai da Honorable Ali Sarkin Yaƙi, shugaban majalisar zauren kansiloli na ƙaramar hukumar Bebeji, ke cewa akwai gyara a waɗancan kalamai nata.
Na ji wata tsohuwar kwamishiniya a baya tana yin wasu magana kan cewa ga tsarin ta, ga abin da take ra'ayi daga Kano ta Kudu. Gaskiya mu a Kano ta Kudu tuni mun riga mun sallamawa mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi albarkacin Baba Ganduje, saboda shi ɗa ne ɗan amana, haka uwanmu ta kira shi, wato uwan marayu, uwar Kanawan Kano, hadda ta Hafsa Abdullahi Umar Ganduje. Don haka mu masu biyayya ne ga iyaye, saboda haka mu a Kano ta Kudu, mata da maza, matasa da manyan, mun riga mun cure mu Allah, muna fatan alkhairi akan wato Murtala Sule Garo da izinin Allah. Dan ƙananan shirye-shirye ake dan ya ta taba kasan shi abubuwa na alkhairi a bayyane suke, yanda yake abubuwa, yanda yake tiritiri da al'ummar jihar Kano, yanda yake tiritiri da shugabannin ƙananan hukumomi.
Hukumomi da kansuloli gabaki ɗaya, wajibi ne mu gode masa kuma mu yi masa sakayya ta alkhairi domin albarkacinsa muke ci.
Ana ganin kamar akwai hazikai a cikin jam'iyyar APC nan da su ma suna nan suna da buƙatar irin wannan.
Akwai hazikai, APC tana da mutane masu basira, masu mutunci, masu daraja, amma ba wai ba su cancanta ba. Muna so su yi haƙuri, wannan dama a ba Murtala Sule Garo dalili halaccin nan da ya mana, ya ƙwace mu lokacin da zaki ya so ya turmushe mu, ashe yana da wata kashi kaifi sai ga labari ya canza. Wannan dalili ya kamata a yi masa tukuici na alkhairi izinin Allah, kuma ya cancanta, dan amana ne.
Idan haka ne kenan so kuke a masa sakayya, ko da za a iya samun wani da ya fi cancanta, saboda wancan sakayya ba za a ba wani ba zai samu wajen.
Ai cancanta ya cancanta, ka je ka tambayi asali da tarihin gidansu, dan manyan mutane ne, dan dattawa ne, dan masu faɗa da cikawa ne. Mahaifinsa Aminin Alhaji Aminu Ɗanta, ba shi da aminin da ya wuce Alhaji Sule Garo. A yanzu Aminu Ɗanta ta kaga uba ne, uban kowa a Kano, mutum mai daraja.
Ali Sarkin Yaƙi kenan, shugaban zauren majalisar kansiloli a ƙaramar hukumar Bebeji. To sai dai wani rahoto da ke fita shi da cewa a wannan rana akwai raɗe-raɗi da yake zagawa cewa an yi wani yunkuri na tsige shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Hamisu Ibrahim Shidari, da kuma mataimakinsa Honorable Zubairu Hamza Masu. A rahoton da yake zagawa dai an tabbatar da cewa za a tsige shugaban majalisar ne da mataimakinsa sakamakon ganowa da aka yana bayar da gudunmawa ga tsohon shugaban majalisar Honorable Kabiru Alhassan Rurum kan buƙatar sa ta takarar gwamna a jihar Kano, wanda kuma rahoton ya sake cewa an gani ta bayan fage kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo na zagawa ta ƙarshen ƙasa na haɗa kan 'yan majalisu domin su yi wancan aiki. To sai dai a tattaunawar mu da shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano Honorable Labaran Abdul Madari ya ce wannan batu ba shi da tushe bare makama, hasali ma jita-jita ce kawai irin ta 'yan siyasa.
Wannan labari ya ke ta yaɗa a kafafen sada zumunta da kuma jaridu, labari ne na kanzon kurege, wasu ne suka haɗu kawai suka shiga wani lungu suka kirkiro wannan labarin. Wannan labarin babu shi ma babu dalilin shi. Wannan shine magana ta gaskiya.
To abinda suke ake cewa kamar da kai da tsohon shugaban majalisa Gafasa da kuma tsohon shugaban masu rinjaye Kabiru Hassan Dashi kuna da hannu cikin wani al'amari.
Kaga shi dai ƙarshe ne ni labarin Abdul Madawi ne nake ce maka labarin ƙarya ne. Kaga to wani labari ma ka ga duk wanda waye da waye da ake cewa duk dai ƙarya ne, tunda abin da ake yaɗa an ce ni nake jagorancin aro, kuma yanzu dai ni nake magana da kai nake cewa kuma ƙarya ne labarin kanzon kurege.
Honorable Labaran Abdul Madari kenan, shugaban masu rinjaye na jam'iyyar APC a majalisar dokokin jihar Kano. Mu dawo sauran batutuwa na siyasa da a wannan gaba shirin namu ya leƙa ƙaramar hukumar Gwale, inda muka jiyo Nasir Baba Kato na yaba wa Lawan Kyankyan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwalen, kan tallafi da ya a wannan yanki.
A madadin mutanen Ɗore gaba ɗaya, matsayina na kansila mai gafaka na ƙaramar hukumar Gwale da mai girma Sika Jibrin Mu'azu, muke mai godiya ga ɗan majalisar tarayyar mu na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Lawal Abdullahi Yanƙyan, inda ya kawo mana ayyukan alheri, gine-ginen makarantu da ya kawo a Ɗorayi da katafaren titi da ya kawo na layin Unguwar Bello, wanda ya ci ƙoƙarin gaba zuwa Unguwar Bello, wanda titin nan ya shiga rayukan mutane, ya tsaya kan rayukan mutane, an taimaki mutane don wannan titin. Muna gode masa, muna Allah isa ya mai sanin kujera sasa, kuma al'ummar Ɗorayi suna mai godiya ga shi kansa jagoran tafiyar gidan nan gaba ɗaya, Prince Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar jihar Kano, an saka jika sarki. Muna mai godiyar mu ga shugaban jam'iyya Malam Umar Yusuf Kashe Kwabo, inda shi aka zaka dawar titi. Muna godiyar mu da ƙarshe Diso, inda suka zuka mana aika alheri shi ma wanda ya kama da bulok bulok da gine-gine da ya kasa da taimaka mutane. Kuma muna godiyar mu da yan Ɗorayi domin yana kawo haɗin kai aka fitar da ayyukan lafiya a gama lafiya. Kuma muna gode wa kyankyan inda ya ba da empowerment. Ina tabbatar maka a ran ko Gwale ba a taɓa wanda ya ba da tallafi a Ɗorayi tallafi kyankyan ba. Aka samu mashina, aka samu motoci, aka samu kekunan hawa, aka samu kekunan guragu, aka ba da tallafi. Ina tabbatar maka a wannan tsarin a Ɗorayi ba abin da muke shirin godiya. Mun gode, mun gode, Allah saka da shi.
Wai ya zuwa yanzu kudiri nawa ya gabatar a majalisar tarayya domin dai ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Gwale?
Ai kudirin da ya gabatar ba zan iya ce maka arzikin su ba. Da haka ina tabbatar maka Ai ina tabbatar maka yayi kudiri akan duk ayyukan alheri ga su kawo su, yayi kudiri akan ayyukan taimaka ƙasa, yayi kudiri akan zaman lafiya, yayi kudiri akan taimaka ɗalibai.
Wai ba yadda ko da misali.
Duk wannan tsarin da aka ɗauko yayi su, kuma wakilin sa yayi domin ya zo ya aikata kan Gwale. Ka duba tirin Yola, ka duba aikin da ya yi su, ka duba aikin da ya a gyaran ya makaranta, gidan makaranta da yi, ka duba aikin da ya islamiyoyi. Ina tabbatar maka Hassan da Usaini ne tsakanin kan iso da yan, kuma jagoran mu shine Kun Abdullahi Abbas, domin duk wani aikan ƙarƙashin sa da halinsa aka wannan. Muke gode wa mai gira gwamnati jihar Kano ya ba su dama domin suna kula da shi ne, domin mai gira gwamna masoyin Gwale kan gamman ne, mu ko yan Gwale masoyin mai girma da Allah Ganduje.
Amma wasu suna ganin kamar wai ana ware 'yar muwa da 'yar bora wajen yin wancan aikace aikace.
Wannan ina tabbatar maka faɗin mutane ne ba za ka kasa ƴan asarar shafar su ba, amma ƙarko Gwale kowa da kowa ya amfana. Muna gode maka ƴan a madadin jagoran gwamnati na ƙaramar ko Gwale ko wanda ya tiritiri a kawo aikin nan in tsare bare Gwale sai muna gode maka. Muna gode duk.
Duk wanda ya sa ne aka kawo wani aika alheri, musamman shugaban jam'iyya Focus Chairman Malam Hamisu Lawan da shugaban jam'iyya Jabiru Bello, mun ce muna gode wa kowa da kowa ƙarko Gwale da gaba ɗaya.
To sai dai fitar Nasiru Baba Kato ke da wuya, shi ma Muhammad Abubakar ya shigo yana yaba wa ɗan majalisar tarayyar Honorable Lawan Kyankyan. To sai dai kuma ya ce yana dakon nasa kasan da ya ji shi shiru tsawon lokaci.
A ranar Alhamis ɗin da ta wuce aka yi empowerment na ɗan majalisar tarayyar mu na Abuja Lawan Kyankyan, ya raba abubuwan alkhairi ga matasa. Ni ma ina daga ɗaya daga cikin wanda gwaggo uwar Kanawan Dabo ta ba wa annan abubuwa na bajinta, kamar samfuran abin hawa mashin.
Hannu da hannu ta baka mashin nan?
Eh, hannu da hannu ta bani. Ga ɗan majalisar tarayya ɗaya Lawan Kyankyan, ga ciyaman ɗin Gwale Khalid Ishaq Iso, ɗan gwaggo kuma mai ƙaunar gwaggo, masoyin gwaggo. Ina tare da Abdullahi Abbas, ina tare da kowa na cikin gidan Abdullahi Abbas. Bayan nan gwaggo ta bayar da umarnin cewar duk wanda aka ba wannan tallafi a lalle ya tsaya a bashi abinsa a ranar. To bayan gwaggo ta tafi, matasa suka tada rigimar daba. Shugaban ƙaramar hukumar Gwale ce to da 'yan sanda kowa a kore shi, sai gobe za a yi rabon nan na babura da kayan motocin nan. Motoci dai sun fita a rana, babura da kekuna ba wanda ya fita, sai ranar Juma'a za a raba. Ran Juma'a muka zo za a bamu, aka ce an ɗaga sai ran Asabar. Sila mitin a ka buga gidan jam'iyya, ofis ɗin shugaban jam'iyya Dan Ladi Kashe Kwabo, shine shugaban jam'iyyar nan ta Gwale Local Government, MD Dan Ba Ƙara.
Yanzu an baka mashin nan?
Ina wajen ƙarfe 10 na dare na kirawo ma Sani Jibrin Ƙofar na Isawa, tsohon ciyaman na Gwale. Ni Muhammadu Abubakar ne nake gaya masa cewar mata tana asibiti za ta haihu, haihuwar fari. Dar Khalid ce shi ya bani yan nan na aura. Gwaggo ta bani babur dan in ci gaba da hawa ina gudanar da harkar jam'iyya. Wallahi kowa an bashi babur, sun lodi nasu ina su sun siyar na siyarwa. Ni nawa gwaggo da kika bani wallahi ba a bani.
Wa kake zargi yana ka mashin nan?
MD Dan Ba Ƙara.
Waye shi?
Dan Ladi Kashe Kwabo, shugaban jam'iyya na Gwale.
Shine shugaban kwamitin raba baburan da abubuwan da aka raba?
Komai shine, da shi da Sani Jibrin Dan Zara.
Ka ce ina naka mashin ɗin da gwaggon ta baka?
Tabbas na tuntube shi a wajen, dan da nayi mai magana ma yake cewa wallahi ba zai bani ba. Ni yanzu kuka na, gwaggo ki duba Allah.
Wannan menene a hannunka?
Shine shaida bani babur ɗin da aka yi.
Ma'ana rasiti kenan?
Rasid na karɓar babur ɗina daga hannun shugaban jam'iyya ta na Gwale MD Dan Ba Ƙara.
Muhammad Abubakar kenan daga APC a ƙaramar hukumar Gwale. Daga ƙaramar hukumar Gwale kuwa, idan shirin namu ya leka ƙaramar hukumar Dala, nan ma dai mun je Honorable Bashir Muhammad Dala na yin wasu jawabai na godiya yayin bayar da tallafi a wurin saukar karatun Qur'ani a Mumbayya na makarantar Tarbiyatul Ulumul Qur'an.
Domin irin wannan gagarumin aiki irin su Allah yake so, wanda za a gina al'umma su zama masu ilimi, domin rashin ilimi, jahilci babban masifa ne a duniya. Shi sa nake ƙara jinjina wannan makaranta da karamar hukumar da na baki ɗaya, ganin cewar an bawa addinin Musulunci da karatun addinin Musulunci muhimmanci. Wannan gaskiya ba ƙaramin abu ne karamar hukumar da na da kuma jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Ina so kuma ƙara tabbatarwa da makarantar da cewa duk abin da za ka yi na taimako a cikin addini, idan duk kuɗin ka za su ƙare, ba asara kai ba. Saboda a yau idan ka mutu, daga kai sai farin kyalle za a je a rufe ka. Saboda haka idan ka yi gudunmawa ta addini da kuɗin ka ko nawa ne, wallahi ba ka yi asara ba. Ina so ƙara tabbatar wannan makaranta muna ɗaya daga cikin wanda za mu shiga cikin wannan tarayya ta alheri, kuma za mu tabbatar da cewa mun tsaya mun tabbatar cewa an yi irin wannan ayyukan da mu, domin mu ma mu taru a cikin ladan a ranar tashin alkiyama. A matsayina na ƙaramar hukumar Dala, ba ni da wani abun alfahari a ce a matsayina na wanda nake na ƙaramar hukumar na ba da gudunmawa wajen ganin cewa tarbiyyar al'umma ta yawaita a kowane matsayi. Saboda haka dole idan kuɗi na za su ƙare akan hidima ta addini, na ɗaukar wa Allah alƙawari zan yi wannan hidima har iya lokacin da rayuwata za ta ƙare. Sannan ina so ƙara kuma shigo da wani daga wannan taron za su samu sako daga gurina wanda insha Allah wannan makaranta za su amfani da shi da ɗalibai.
Honorable Bashir Muhammad Dala kenan. Shi ma dai injiniya Muhammad Uzairu ya yi wani jawabi ne yayin kaddamar da aikin gina masallacin Juma'a a garin Lajawa, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil da Garko injiniya Muhammad Ali ya kawo.
Tsari ne wanda muka zo da shi na harkar assasa masallacin Juma'a a garin 'Yan Doji, wanda muka zo za mu assasa shi ranar Juma'a. Ya yi matashiya akan zuwan da al'ummar wannan gari, shugabanni da sauran al'umma suka je suka yi zama na ganawa da wakilinsu ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Aka tattauna, aka sabunta zumunci, sannan aka bujiro da wannan babbar buƙata wacce za ta ƙara wannan gari daraja. Kai tsaye Ya karɓi wannan buƙata ya kuma yi alkawarin gudanar da ita. Kowa ya san kuɗin da aka yi za a sayi wannan fili na masallacin Juma'a dubban ɗaruruwa ne, amma shi ɗan majalisar tarayya, domin kar a sayi filin ya zama filin bol, kar a sayi filin ya zama wajen wasannin yara, sai ya ce bari ya kife shi ya zama miliyan 1, domin idan an biya wannan fili ya zama an samu ɗan wani abu da za a fara assasa shi kafin jama'a kuma ta sanya za ta yi ta buɗe harkar neman gudunmawar yadda za a gina shi ya zama masallacin da za a dinga yin sallar Juma'a da kuma kamsu salawati. Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka sani kowa mun takura shi akan uzurrukansa, ba dogon jawabi zan yi ba. A madadin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Injiniya Muhammad Ali Wudil, ya ci mai girma manajin darakta Kano State Tourism Board kuma garkuwan wannan masarauta da ya miƙa wannan kuɗi naira miliyan 1.
Injiniya Muhammad Uzair kenan. Shi ma dai Shehu Muhammad Yandoji daga cin yankin yayi nasa jawabin.
Ina yi wa wannan tawaga da suka zo mana da wannan aiki na alkhairi sako na gina assasa wannan ɗaki na Allah da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko muna godiya ga shi babban manaja Alhaji Yusuf Ibrahim Laja da ya ɗauki ɗawainiyar haɗa kayan nan mu daga sannan guda uku, Laja, Makera, Yan Doji, inda ya bijiro da ayyuka a gaban mai girma ɗan majalisa wanda ya shafi kowanne garin dagaci. Muna yi masa godiya a matsayinsa na jagora, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma shi ya gina wannan assasa samun filin nan da aka saya mana, ba kowa ya yi ba, shi ya yi mana wannan jagoranci. Da haka muna godiya gare shi. Sannan kuma ina miƙa godiya ta ga babban jakada Logi mai raba wuta ko ina, Injiya da Muhammad Uzairu Wudil, wanda yake shine babban wakili na ɗan amana. Muna godiya, Allah ya saka masa kai. Sannan kuma a madadina da al'ummar garin Yan Doji da mazaɓan Lajawa, muna miƙa godiyar mu ga shi memba Injiniya Muhammad Ali Wudil da ya biya mana wannan fili. Muna godiya gare shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma duk abin da yake nema Ubangiji na abubuwa na rayuwa na duniya, Allah ya ci gaba da dafa masa. Mu kuma Allah ya bamu ikon haƙuri da jagoranci da jajircewa domin yi zuwa ga mu nemo al'umma makoma a wurin su. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan duka 'yan tawagan nan da suka zo da 'yan social media irin su Siraji Umar abokaina, su Aure Sani Uta Aula dan kaza, da dukkanin wanda ibada wata gudunmawa al'ummar waɗannan kwamiti na mazaɓan Laja wanda mai girma MD ya kafa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Shehu Muhammad Yandoji kenan daga ƙaramar hukumar Wudil.
Hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.